الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 9 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Addoktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, kamar yadda malam ya ɗauko a cikin muƙaddiman wannan littafi, yana bayyana mana kuma yana fayyace ma al'umma wannan tafarki na salafiyanci shine kaɗai nagartaccen tafarki daga cikin tafarkai wanda al'umma suke nassaba kansu zuwa ga irin waɗannan tafarkai ɗin, domin shine tafarki wanda aka bi aka tabbatar da cewa babu wani abin da yake da alaƙa da shirka ko bid'a ko son zuciya ko al'adu ko goyon baya mara dalili, ma'ana ta'assubanci. Tafarki ne wanda ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma sahabban shi. Kamar yadda malam ya fayyace mana bayani a baya da cewa a lokacin da aka samu matsala dangane da bayyanan ƙungiyoyi da soye-soyen zuciya da sunan addini, magabata na ƙwarai a wancan lokaci sai su ga dacewan shuru a danganta kai ga addinin musulunci kaɗai, to al'umma ba za su fahimci cewa waɗannan sun yi tawaye ga aƙida ta ƙadariyanci ko aƙida na khawarijanci ko aƙida na mu'tazilanci ko jahamiyanci ko murji'anci ko jabariyanci da sauransu ba. Dole ne cin da waɗannan mutane suna danganta kansu da cewa wai su ma musulmi ne, kuma kowane ɗaya daga cikinsu yana bugun ƙirji da cewa ma shi ne yake kan addini na ƙwarai. To sai malamai suka ga waɗannan da suka ɗebo shirme, suka ɗebo abubuwan da yake shirka ne da bid'a da kafirci suka shigo da shi cikin addini, kuma suna danganta kansu zuwa ga addinin, to ya zama wajibi waɗanda suke kan addinin a bisa fahimtar annabi da sahabbai su bayyana kansu, sannan kuma su raba kansu da waɗancan mutanen. Daga nan ne suka raɗa ma kansu suna Ahlus Sunna wal Jama'a. Su wane ne Ahlus Sunna? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda da izinin Allah za mu zo a cikin littafin in mun ƙare wannan muƙaddima za ka ji dalilai ƙarara da suka zo suke tabbatar da wannan suna na Ahlus Sunna tun a zamanin annabi fa. An gane wannan da kyau ko? Amma a danganta kai zuwa ga wannan suna na Ahlus Sunna wal Jama'a kamar yadda malam ya bayyana mana, sai bayan bayyanan waɗannan ƙungiyoyi na ɓata tukuna, domin mutane su gane to su waɗannan su ne waɗanda suke kan tafarkin sahabbai. Ba je ko ina ba sai Allah maɗaukin sarki sai ya ma Ahlus Sunna aiki, amma ta bakin waɗannan 'yan bida'a. Su da kansu in sun tara gayyan tsiyansu sai su ce ɗariƙatu salaf, ma'ana hanyar magabata, aslam wa adyak, wai hanyar waɗannan magabata wanda suke cewa sai an bi sunna a bisa fahimtar annabi da sahabbai, to hanya ne wanda in ka bi ka zauna lafiya, ba ka da wata matsala, ba za ka shiga cikin kunci ba, kuma wannan kuncin duniya da lahira. Amma hanya ne wacce take kulle, take cunkushe, take da rauni, take da kuntata. Duk abin da ka zo kai malami ba za ka zage kwanduwanka ka faɗi son ranka ba.
So da su abin da waɗannan 'yan bidiyoyi suke so, a riƙa faɗi sanka ko faɗi son ranka ko zaɓi sanka a cikin al'amarin addini. Wannan tabarkin ko ba wanda ya isa, don duk wanda ya yunƙura zai magana, sai mu ce da kai aina dalil, me dalilinka? Ad-dalil huwa alkitabu wa sunna. In ka zo da alkitabu wa sunna, sai mu ce ala fahami man, a bisa fahimtan wa? In ka zo da shi ala fahami salafil umma, sai mu ce mara balale, mara balale. Amma in ka zo da shi ala fahami fulanun wa fulan, sai mu ce la. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi fakihi. Wauta ne ana ce ma annabi ya ce, kana cewa wane ya ce. Wa izastadalla ya kula kalal akhtalu. Irin waɗancan 'yan bida, duk sanda aka ce aina dalil, sai ce kalal akhtalu, wai malam akhtalu ne ya ce. Mu ko Ahlus sunna wal jama'a, wanda muke bin Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai, kana taɓa mu ka ce aina dalil, sai mu ce ad-dalil fil qur'ani was sunna. Al-ilmu ma kana fihi qala haddasana fama siwa zaka fa waswasati shayatini. Duk abin da ba qur'ani ba, ba hadisi ba, ba fahimtar sahabbai ba, wannan kururuwan iblis kenan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Ana nan ana tafiya a bisa haka, to sai waɗancan 'yan bida sai suka ga kasuwansu ba ta ci, ahalus sunna sun kwakushe jama'an, sun ba su da shirme. To sai suka komo su ma sai suka ara, sai suka yafa, sai suka yi irin na ɓarawon zamani. Kazan shi ɓarawon zamani shi zai suri kayanka, ka bi shi kana ihu ɓarawo, shi ma a gaba yana ihu ɓarawo. Kaga na dama da hagu da na can gaba suna waigawa su ga waye ɓarawon, sai a riƙa neman wani a gaba. Ashe ko shi ne mai yawan kakatin ma shi ne ɓarawon. Ka san ɓarawon zamani haka yake, kana ɓarawo yana ɓarawo, kana ɓarawo yana ɓarawo, ɓarawon zamani kenan. Sai waɗancan sai suka komo su ma sai suke danganta kansu zuwa ga ahalus sunna wal jama'a. Duk wanda ka taba zai ce mu ma ahalus sunnati ne, mu ma ahalus sunnati ne. Ka san ba wanda zai yadda ya zama cikin ahalul bid'ati. Kun gane wannan da kyau ko? To shine sai malaman suka ce in kun san wata, ai ba ku san wata ba. Mu ahalus sunna ne wal jama'a ala fahami salaful umma, ala fahami salafil umma. Mu muna bin alkur'ani da hadisi a bisa fahimtan magabata na ƙwarai na wannan al'ummar. To daga nan ne kuma sai asirinsu sai ya fallasa, sai asiri sai ya tonu, sai aka ci birki, sai aka kiki kaka cewa mu za mu bi alkur'ani da hadisi don su ne dalilan da kaɗai Allah maɗaukin sarki ba duk wani musulmi dama ya riƙe su ya addini, amma ba a bisa fahimtar mu ba, ba a bisa fahimtar malamin mu ba, ba a bisa fahimtar malaman ku ba, a bisa fahimtar malaman farko, almajiran manzon Allah da alkur'ani ya sauka suna nan yana da ɗimi-ɗimin shi, manzon Allah ya karantar da su, suka yi aiki. Allah maɗaukin sarki ce maraba, dama haka muke so. Kuna gane wannan da kyau jama'ar annabi? To a haka za mu fahimci alkur'ani da sunna in Allah maɗaukin sarki ya so. To mala ya ɗauko mana waɗannan bayanai da cewa a sunnance, a musulunce ba laifi ba ne ka danganta kanka a ce maka sunni ko a ce maka salafi, saboda sunni nisba ne zuwa ga ahlus sunna, a ce maka salafi nisba ce zuwa ga salaful umma. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sahabbai dai su ne ahlus sunna wal jama'a, sannan kuma su ne salafus salih. Mala ya ce wa anna da'awata ila ittiba'is salaf, kaga da'awa kiran mutane akan cewa su yi addini irin addinin da annabi da sahabbai suka yi, in za su yi mu'amala su yi mu'amala irin mu'amalan da sahabbai da manzan Allah suka karantar. To wannan shine kaɗai tafarki na ƙwarai da ya zama kowane malami ya tsayo wajen ya ga ya kira al'umma cewa a rungumi wannan tafarki, don wannan shine kaɗai jirgin tsira. Awai da'awatu salafiyya, malai ce kaga ita wannan da'awa na salafiyanci, inna ma hiya da'awatun ilal islamil haq, kiran mutane ake yi akan cewa ku zo ku bi musulunci na gaskiya. Duk wani aƙida da duk wata da'awa da duk wani shiririta, Kiran mutane ake yi zuwa ga si wani addini na jabu, addinin da ma anzalallahu bihi min sultan, Allah maɗaukin sarki bai saukar da wani dalili tattare da wannan abun ba. A ƙashin gaskiya, duk in ka buɗe akwatin waɗannan aƙidin da muke faɗi da wasu su ma da za mu zo mu faɗe su a nan gaba, wallahi banda ƙazanta ba abin da ke ciki, banda hayaniya da ɗirkaniya da tarkace ba abin da suka tara. Shi yasa kira zuwa ga bin magabata, kira zuwa ga a zo a rungumi wannan da'awa na salafiyanci, to kira ne zuwa ga a rungumi addinin musulunci na gaskiya, asalin addinin da annabi ya yi, wanda Allah maɗaukin sarki ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, addinin da Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, addinin da annabawan Allah suke roƙon Allah ya kashe su a kai, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Dukkanin wannan shine kaɗai abin da zaka riƙe ka samu ka tsira. Kuma ba mu ne farau kiranmu da musulmi ba, Annabi Ibrahim ma musulmi ne, sannan duk wanda suke tare da shi ma musulmai ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haza. Tintin tintini duk mabiya annabawa da manzanni sunansu musulmai, mabiya manzan Allah su ma sunansu musulmai. Amma lokacin da aka zo da tarkacen nan da hayaniyan nan ne, dole sai an tantance, sai an rabi, an gane suwaye ba suwaye ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai yake cewa ila sunnatul mahada, sannan da'awa ce wacce ake kiran mutane su zo su rungumi tsantsan sunna, tsuran sunna, babu garwayi. Kar a yi ma sunna algushu, kar a zo da abin da ba nata ba a ce nata ne. Ana gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu zama daga cikin waɗanda ke rungume da addinin musulunci na gaskiya da kuma bin sunna, tsantsan sunna, ba tare da garwaye ko algushu ba. Wa da'awatun ilal audati ilal islam, sannan wannan da'awa na salafiya da'awa ce wacce take kiran al'umma cewa a komo ma addinin musulunci madaran shi, kama unzila ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka saukar ma annabi musuluncin yadda yake. Duk wani wanda ya zo da shirmi, duk wani wanda ya zo da shirka, da wanda ya zo da bida'a, da wanda ya zo da ra'ayi da son zuciya da al'adu da kowane shiririta ya cire, a koma tsantsan addinin na gaskiya. Wa talaqahu anhu ashabuhul kiram, a koma ma addinin da sahabbai suka koya kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala shakka, malai ce babu kokonto, babu tambaba, babu jin ɗar na shakka a cikin zuciyar mai imani, anna hazihi da'awa, kun ga wannan da'awa na salafiyanci ita kaɗai ce da'awatul haq, da'awan gaskiya, walintisabu ilaiha, sannan kuma mutum ya danganta kanshi zuwa ga ita wannan da'awa ta salafiyanci, to danganta kai ne zuwa ga da'awan gaskiya wanda ya zama wajibi dukkanin musulmi ya tsaye a kanta. Saboda wannan da'awan ne ba za ka taɓa jin wanda yake kan wannan da'awa bakin shi akwai alaman shirka ko bid'a ko tsiwa ko rashin kunya ko kuma kalmomi na rashin ɗa'a da rashin kan gado ba, babu kwata-kwata a ciki. Yadda ka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun rayu kai ka ce kamar wasu mala'iku ne suke yawa a bayan ƙasa ko? To in muka rungumi wannan tafiyan da gaske, muka ɗabbaka ta cikin aiki a sarari, haka al'umman za su zama. An gano wannan da kyau ko? Yanzu fara ƙasan nan fa cewa ke in kana son ka ga waɗanda suke yin addini irin na sahabbai, to je ka sami yaran nan 'yan salaf, ba yara ba ne, manyan mutane ne 'yan salafiya, saboda jama'ar manzon Allah ne. Fa'in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu, idan ba su dacen sun yi abota da annabi kai tsaye ba, haƙurtar da kanka, ai ka yi abota da sunnonin manzon Allah. Kullum kana cewa qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi bal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasul wa bainar ra'ayi faqihi. Kullum maganar manzon Allah ce a gaba. Ana zuwa maka da maganan wani da su wani da su wance, sai ka ce a aje su, ba za a ɗauki maganansu ba.
Maganan manzon Allah za a ɗauka. Ni'mal matiyyu lil fata asaru. La targabanna anil hadisi wa ahlihi farra'ayu laylun wal hadisu naharu. Wala rubbama jahilal fata asar al huda wa shamsu bazigatun laha anwaru. Madalla maraba lale da mutumin da ya runguma hadisan manzon Allah, su ne abin bin shi. Amma taɓewa ya kai taɓewa ga mutumin da za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, shi kuma ya ce a'a, mu ba mu da bakin magana, mu ba mu da ra'ayi. A kana da shi ya ta yi, amma dai akwai ran da mala'ikun Allah za su ritsa ka, za ka gane maganganun da ka faɗa. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za ka ci jibga. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Shi yasa zaro kulla ƙaulin inda ƙaulin Muhammadi, maganan kowa ka jingine ta inda aka ce ga maganin mai gidan duka, shine manzon Allah. Inda ƙauli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mugamiri. Yau ka haɗa wanda yake da aminci cikin addinin shi da wanda yake kan tafi. Shi yasa maganan ka ce shehi wane, ko ka ce wali wane, ko ka ce waye wane, da duk su wane wane wane, duk ka zubar da su. Allah ya kawo manzon Allah. Ni dai Mamman ya ishe ni, kai ya isa baban kowa. Dan ba mai kin halin shi sai fasuku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Dan shi ya girma Makka, ba shi bugun ɗan kowa abadan, ba ka jin farar jama'a taimetar. In dai annabi ya magana ka ji wani yana da magana a kanta, to yana daga cikin bakar jama'a. In ko ka ji annabi ya faɗa magana an ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an ansa an ci gaba da aiki, to wannan farar jama'a ce da ba ta maitar. Allah ka sa muna cikinsu. Ya ƙula Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani Abul Abbas ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Shehun musulunci ce la aiba ala man azhara mazhab salaf. Babu aibi ga wanda ya fita ya daga tuta wajen bayyana mazhabin magabata na ƙwarai, sahabban manzon Allah. Mun gano wannan da kyau ko? A wannan kasan Allah ya ma Shehu Albani wannan baiwan. Lillahi darra Sheikh. Malam duk abin da ya kamata ya yi, ya ɗaga tutan magabata, an ji ta a ko'ina, an ji dirinta a Afirka. Mun gano wannan da kyau ko? Cewa jama'a a komo zuwa ga Islam al-haq, ila sunnatul mahada, ila tariqati salaf al-umma. Ya yi kira zuwa ga lalle a koma a yi fahimta irin fahimtansu. Allah ya saka mai da aljanna. Wantisabu ilaiha, da kuma ƙoƙarin danganta kai zuwa gare ta, wannan ba aibi ba ne. Aw tazza ilaihi, ko kuma shi ai ƙoƙarin danganta shi zuwa ga ku ne yan salafiya, ka ce eh salaf, eh ku ne, eh yana ga hadisin nan, eh ba ku maganar kowa sai na annabi, eh yanzu kai ba ka da fahimta annabi da sahabi, eh da abin da aka ce ka ce me, eh. Mun gano wannan da kyau ko? Har yau bai faɗi me yake son ya faɗi ba. Nan baka ce mai eh ba, baka san me yake son ya faɗi ba. Kai ne mai bin annabi, eh. Kai ne musulmi, eh. Kai ne baka da fahimta sai na annabi da sahabai, eh. Ƙarshe ce kai ne wanda ke son ka shiga aljanna, sai ka ce me, eh. Kai ne wanda baka son ka shiga wuta, sai ka ce me, eh. Kai ne mai biyayya na da da'a, sai ka ce me, eh. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Amma da zai juya ya ce ku ne wanda kuke bin bid'a, sai ka ce ana ku ne. Suwa batattu ku ne. Suwa ke son shiga wuta ku ne. Suwa ne marasa kunya da tsiwa ga manzo Allah, sai ka ce ku ne. Kun gano wannan da kyau ku? Domin ku ne kuka zo da abin da annabi bai zo da shi ba. Ku zo da abin da annabi ba ruwan shi da shi. Annabi cewa ya alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyina min ba'di addu alaiha bin nawajis. Sai ce alaikum bi muhdasatil umuri. Kul ka shedinku da bin sababbin abubuwa kirkirarru. Fa inna kulla muhdasatin wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin aish khalas. Kun gano wannan da kyau ko? Mu ba mu da wata matsala. Kana zuwa mana da aya sai mu ce wayar riga ka fassara ta da kuma fahimtanta. In ga ce malam wani, sai mu ce me haɗa mu da shi? Fasinja kuna mota ɗaya, ka biya ya biya, yana sama dokoki, in banda kana da taɓuwa. Kana musulmi yana musulmi, waye direban musulunci? Su waye kwandastan musulunci? To dan menene na biya ka biya?
Ka koma gefe kana samun doka. A wani dalili? Eh, ha wala ɗan dako ya riƙa mai kaya abin nan shifta. Malamai fa dako fa aka ba su fa. Jama'a ga sunna, yana ƙara sai ya koma yana cewa jama'a ga bida'a. Eh mana, kana ƙarawa akan na Allah da na annabi ya zama me? Kana ragewa ya zama me? Kana musanyawa ya zama me? Shikenan. Ai malami yana ƙin isar da abin da aka ce isar yadda yake ko, to ya koma tallan bida'a kuma. To kaga bai da wani kima kuma da za a bashi. Shi yasa kai tallan abin tsantsan shi, kai tallan abin tsuran shi, ka isar da saƙon yadda yake, sai ga Allah maɗaukin sarki ya tsere ma mutuncinka. An gane wannan da kyau ko? Allah taimake mu tafiya kan wannan tafarki. Bal yajibu qabula zalika min. Malai ce duk wanda yake kira zuwa ga wannan tafarki na magabata, wajibi ne al'umma su karɓi wannan da'awa daga wajen shi. Dole ne in an yi kira a ansa, maza da mata, yara da manya, ansa da'awatu salafiyya. Kun gano wannan da kyau ku? Ba ga Allah madaukin sarki inda ya samu abun albarka ba. Ana da'awa sai ga jama'a duk sun zo sun ansa, duk jama'a sun zo sun bi, duk jama'a sun zo sun runguma, ana ta yadawa. Duk inda zaka je in aka sa wa'azi, in dai ba a bisa wannan da'awan ba ne, to ba wanda zai ji. Mun gano wannan da kyau ko? Sai dai harkan ta koma family and friends. An gano wannan da kyau ko? Amma in ba haka ba, na rantse da Allah ba yanda za a yi mutane suke kan cikin hallaka, suna gani ido da ido. Allah ka tsare mana imaninmu. Malai yake cewa fa inna mazhabar salaf, kun ga wannan mazhabi na magabata, la yakuna illa haqqa. Wallahi ba abin da ke cikin shi sai gaskiya, ba abin da ake kiran mutane cikin shi sai me? Sai tsaban gaskiya. Shi sa Ibn Taymiyya ya faɗi gaskiya, kowa ya rungumi wannan tsari. Macen aure in kin je islamiyya, da'awa salafiyya. In gidan sha'ani ne, da'awa salafiyya. Kin je asibiti ma, da'awa salafiyya. Duk inda kake ka daga tutan da'awa a salafiyya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa qad kana li a'immatil islam min ahli sunna al-atharul kabir. Hakika limamai da shehunan musulunci na gaskiya suna da gudunmawa da suka bayar, akwai rawan da suka taka mai kyan gaske fi da'awati ila sunna, dangane da kiran mutane zuwa ga da'awa akan a rungumi sunna kadai, wal audati ila tariqati salaf, da kuma jawo mutane akan cewa su koma matafarkin magabata, wa manhajihim, da kuma wannan asalin manhaji din, wal iktida'u bihim, da koyi da abin da su magabatan suka kwaikwayo daga annabi. Wa min haula ila imma, daga cikin waɗannan limamai da suka tsayuwa tsayuwa irin ta daka, kafansu bata zame ba, ba su rawan kafa ba, kuma ba su fitan kafa ba, akwai Malik bin Anas, Imamu Malik, Imamu Daral Hijra, la yufta wa Malikun fil Madina, wa Shafi'i, da al-Imamu Shafi'i, wa Ahmad, da Ahmad dan Hanbali, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, wa Ibn Khuzaima, wa Ibn Abi Asimin al-Asfa wal Asfahani wal Ajurri wa ghairuhum. Summa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, daga nan sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya cafa aikin, wa talamizihi, da almajiran shi, kabun al-Qayyim, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wa Ibn Abdul Hadi, wa Ibn Kasirin, wa Zahabi. Malai ce summa Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Imamu da'awa. Haka aka yi ta tafiya, manyan malamai suna ansa, har aka zo kan suwa su Shehu Ɗan Fodiyo, manyan bayan Allah, su Muhammad Bello, su Abdullahi Gwandu, suna na Asma. Haka da'awa dai manyan malamai suna ta karɓa, ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙari, har zuwa ga Shekul Islam, Mufti Diyari Najeriya, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allahu ya rahmu. Malam ya ɗauki da'awa, ana ta gwagwarmaya, ana ta gwagwarmaya, ana ta ƙoƙarin Raddul Azhani ila ma'anil Qur'ani, a dawo da hankulan mutane zuwa ga tsantsan ma'anan Alƙur'ani. Ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙari zuwa ga a kira mutane zuwa ga tauhidi. Mun gano wannan da kyau ku? A kira mutane zuwa ga tsantsan addinin da Annabi ya zo da shi zuwa ga al'umma su riƙe su bar duk wani tarkace. Mun gano wannan da kyau ko? Ya rubuta littafi Al-Aqidatu Sahiha bi Mawafaqati Shari'a. Abubakar Gumi kenan. Bai tsaya nan ba, ya komo an yi da Larabci, an yi da Larabci. Ya ce kai jama'a, karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ɗaya ga musulmi. Gumin alheri. Duk abin da ya faɗi gashi ya bayyana. Yana kwantawa suka ce har hankalinmu ya kwanta. Aikan ka ce kwabo Allah maɗaukin sarki ta da Shehul Albani. Ba da jima ba sai ga Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai ga malaman sunna suna ta bulbulowa. Wahum min kulli hadabin yansilu, ko ta ko ina kawai alheri ya kama Najeriya, ya kama Afirka, ya kama duniya, ko ina yi ake. In ka zo nan Najeriya ka ji Abubakar Gumi na da'awa, kana zuwa Sham sai ka ji Muhammad Nasir Dinar Albani ya dafi. Kana ƙara sawa maka da Madina sai ga Bin Baz, sai ga Usaimin, sai ga Fauzan, sai ga Sheikh Jibril, sai ga kaza, sai haka dai ko ina musulunci ya kama ko ina. Shi yasa yan bid'a suna shan rukun kazan kuku. Wannan yasa in ka ji farmaki, in ka ji hari, malamin sunna ke kaiwa. To a kashe malamin bid'a, ɓata igiya a ɗaur kashi ko a ɓata igiya, ba gyara kyala kafiri ta rayuwar shi ba. Ai kana jin farmaki to na sunna ake kai ma, kuma har yau an kasa durƙusar da sunnan, saboda Allah ne ke tafiye da kan jirgin. Tajri bi a ayunina jaza'an liman kana kufir. Allah ko za su kashe dozin su dozin su dozin, wallahi sunna tana nan a tsaye daren daƙam, kuma billahi al'azim ba za mu ja da baya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wai mu janye jiki, wai mu zuke saboda muna tsoron kisa, muna tsoron ɗauri, muna tsoron a wulaƙanta mu, a zage mu, a tozarta mu, a yi mana ƙarya, a yarfa mana abin da ba mu ci ba, ba mu sha ba, ba mu taka ba, mu ɓaras ba, saboda neman abin duniya. Billahi lazi, no going back. Yasa duk inda ma ka je ka ce sun ce ba gudu ba ja da baya, ba canzawa, ba kuma kai, no compromise. Duk wanda yake tunanin wai za a zo wai a ce wai ai wani burin burin kanki da borin yaudara, to wallahi ba da mu ba. In za ka dawo kan hanya, ka dawo kan hanya. In ko ba haka ba ko, billahi al'azim, wannan juyin juya halin sai ya cinye ka. Kana nan kana cewa muna Ahlus sunna, muna Ahlus sunna, muna salaf, muna salaf. Ana nan za ce kai gemun kama ba irin na salaf ba ne, gemun ka irin na Abdullahi dan Ubayyi ne yayi. Sha sha sha. Gano wannan da kyau ko? Ba wani tunanin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine sai malai yake cewa wa a'immatu da'awati min ba'dihi, an samu limaman da'awa wanda suka tsaye tsayewa irin tadaka, irin sal Amiru San'ani, sun tsaya kan wannan da'awa cewa sai an koma matafarkin magabata. Mimma adda ila zuhuri tijahi salafi, cikin waɗanda suke ƙoƙarin suke himma akan bayyanar da a fuskanci tsari da da'awa irin na salafiyanci alamar tarih. In ka bi doron tarihi da zamanna da shuɗewan malamai da ayyukansu, haka za ga malamai suna ta ƙoƙarin raye wannan manhaji ɗin. Malam ya ce yastaqi usasu dinihi, ana ƙoƙarin shayar da foundation na wannan addini wa aqidatihi, da wannan tsantsan aƙida na magabata na ƙwarai, ana tsatsafo shi ne min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga littafin Allah da kuma sunnar annabi, wa siratu salafi salih, da kuma sira na magabata na ƙwarai. Wa yuqawimu kulli tiyarin bid'i, sannan wannan tafarkin ko to duk wani hayaniya na bid'anci suna karo ne. Billahi al'azim jama'a, ba wani maganan wai ayi su wani suna da bindiga, suna da bama bamai, suna da kaza su kisa. In dai tiyar albid'i ne aka zo da shi ko, to ka'idan wannan manhajin to gaba da gaba ake yi, ba a yin shiru. Ka ce malam da Allah a yi shiru kasa kashe ka kai. Okilti yoma okila thawral ahmar. Tun ran da aka cinye Jansan ni na san cinye ni. Tun ran da na san an kashe Malam Jafar, na san ni ma za a kashe ni. Ana kashe Malam Albani, na san za a kashe ni. Mun gano wannan da kyau ko? Ana kai Malam Sani Yahaya hari, na san za kai ma ka san za a kai maka. Kun gano wannan da kyau ko? Kar ka tsaya kana cewa to yaushe yaushe yaushe. Mutane ba zuwa suke kawai screening ba.
Wa'azi suke yi? Wa'azi suke? Ba cin abinci aka je yi ana buɗe baki a Jos ba, aka je aka jefa musu ba. Kuma wai waɗanda aka ba kwangilan yin wannan aiki na wannan ɓannan, wai ₦500,000 aka biya su. 500,000, sama da ran mutum 100. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya yi gaskiya, yake cewa lokaci zai zo mutum ya kisa, a tambaye shi, kai me yasa kai kisa? Da na ji hiran da ake da su sanda ake binciken su, cewa suke yi kawai an dai ba su ne an ce ku je ku yi, su ba su ma san wanda suka je kashewa ba. Wallahi ba su san me yake yi ba. Su dai an ce zai su ga kuɗi. Allah shi kyauta. To shine sai yake cewa ya khurja an hazil usas, duk wani bid'a da ake ƙoƙarin kawowa dan a gurɓata wannan tsari na tafiyan salafiyanci, to wannan da'awan na karo da wannan, sai ta fidda shi daga cikin wannan tsarin addini kaf, domin jama'a su zama akan addini na ƙwarai. Shi yasa wannan tafiya namu dole ne ku fahimci sai an yi a tasfiya summa tarbiyya alal musaffa, sai mun tace. Shi yasa ko cikinmu da muke nan ko ana tafi, duk wanda muka ga ya zama bori, ka san bori a cikin gyaɗa ake samun shi ko? In an bar shi me zai yi? Zai ɓata miya. Mun gano wannan? In mun haɗu da burtuntuna, dama burtuntuna a cikin abu mai kyau take bayyana. To an ga burtuntuna, in mun zo muna riga duk wani kukus daga wani ƙasa da wani, sai mun ƙoƙari mun bakace, mun rege, in mata ta ne mu tace, mu fitar da asalin gasara, mu ware dusa, sannan mai tarbiyya alal musaffa. Kun gano wannan da kyau ko? Dama haka Madina take, tanfi ruha, duk wani hayaniyanta kawo da shi take gefe. Allah ka tsaya mana, ka tabbatar da digadiganmu, ka tsare mu da tsarewanka, kare mu da kariyanka. Allah ka kare mu daga dukkanin wani zamiyan kafa ko fitan kafa akan wannan manhaji. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.